Lamarin ƙasar ta Najeriya abu kullum dai ƙara fito da sabbin salo yake yi da kuma abubuwa da dama masu ɗauke hankali da kuma ƙara fusata talakawan ƙasar da babu yadda suka iya. Sai dai kawai a ci gaba da koma ga Allah subhanahu wataala, ya ci gaba da addu'o'i. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin yadda aka tattauna da kasuwar kuma ɗan bindigan nan, wato Kacalla Bello, wanda ake wa lakabi da ɗan Sadiya, wanda aka bayyana kan cewa ya yi wa mutum 32 yankan rago bayan da aka biya kuɗin fansa kimanin naira miliyan 50, inda ya ɗauki wuƙa ya ba ma wannan, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. Daga ƙarshe mutum huɗu daga cikin suka tsira, inda su kuma aka harbe su da bindiga, inda suka bayyana kan cewa ba za su taɓa kashe 'yan uwansu ba. Idan ba ku manta ba, wani bidiyo da muka kawo muku inda wani malami a masallacin Musa Lukuwa ya bayyana irin ta'addancin da wato Kacalla Bello ɗan Sadiya yake musu. Sai dai kuma kasuwar goma ɗan bindigan a tattaunawa da aka yi ta wayar tarho na tsawon kusan mintuna 13, za dai ku ji irin bayanan da ya yi. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma masu sauraro, muna da yar tambaya a gare ku kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin. Shin kuna daga waɗanda 'yan Najeriya da kuke goyon bayan ayi sulhu da 'yan bindiga, ko kuma a'a, ba kwa ƙaunar ayi sulhu da 'yan bindiga? Za a mu so da mu ji irin naku ra'ayin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Bakin ciki na idan na ga yaran wasu na tsaya suna karatu ga makaranta, sun taru suna tsaya suna addini bisa ga tsakani da Allah da Annabi. In na tuna mu an muna hasarar addinin da muka yi, an hana mu da ƴaƴanmu su je su yi karatu, kuma ma mu je mu yi karatu. To wannan abin ma duk ya ja min bakin ciki a rayuwata. Na yi tuna shi ma abin da zai tozarta min rayuwata.
Su mutanen da suke hannunku ba kwa tunanin su iya batun addinin su da iyalansu da sauransu haka, misali idan suna hannunku?
To gwargwado ya bakin ya wanda Allah hore muna da damar yi, su ma za mu ba su damar yi su je su yi. Kuma ai kaga baka ji an ce ma ana su sallah ba, ko ma ana su addu'a, ko ma hana su su roƙi Allah, Allah ba su mahita ta alheri su koma ga gidajensu. Ko ka ji an yi wannan? Mun san addini gaskiya ne, ko mun san mutuwa gaskiya ce, kuma mun tabbatar duk wanda ya zo a doron duniya, ko miya yake a duniya, sai ya mutu ya koma ma Ubangiji. To kuma ai muna tuna wannan, kuma muna son kuma Ubangiji Allah ya karɓe mu da kalmar shahada. To suna Muhammadu Bello Dan Sadi, ƙasar Kauran Namoda.
Kuma ana maka lakabi da Kacalla ɗan Sa'adiya ne ko ɗan Sa'idi?
Dan Sadiya ne da ka fara faɗi.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci. Wannan tattaunawa dai za mu yi ta ne domin ƙara fito da hanyoyin da za a samar da zaman lafiya da kuma wurare da ya kamata a toshe don samar da zaman lafiya a jihohin arewacin Najeriya da suke fuskantar matsalar 'yan bindiga. Ko a yanzu da kuke cikin daji, ya batun maganar ku ajiye makamanku ku daina wannan abu?
Maganar makamai za mu aje wannan ka'ida ne idan an dibe mu da idon rahama, kuma ya muna tsakani da Allah da Annabi, kuma an dibi addini gaskiya ne, kuma ya an ɗauki alƙawari na tsakani da Allah da Annabi, kuma ya an da an ɗauke mu cikin mutane bisa ga tsakani da Allah da Annabi, saboda mu ma yan adam ne kuma mutane ne, kuma musulmai ne, kuma mu yan ƙasa ne, kuma iyayenmu nan sun kahe mu nan kakanninmu suke, kuma mu matsayin yan Zamfara ne. To don haka an tashi an ce za a yaƙi ma, mu ma dole ne mu tashi mu muke sai mu kare rayuwarmu kuma ko in kuma an aje shirin yaƙi da mu, wato mu ma za mu da makaman mu zauna lahiya, mu tsaya mu riƙe gidajen mu, kuma a muna adalci bisa na tsakani da Allah da Annabi kuma.
To wai shi wannan gaba ɗaya garkuwa da mutane da sauran irin abubuwan da kuke yi wanda suke hana zaman lafiya ɗin nan, kamar me ke haifar da shi ne?
Wannan maganar garkuwa da mutane ba shi ba ne, saboda domin me abin da ya kawo wannan matsala, rashin an tauye abubuwa ne da dama, an tauye makiyayanta, kuma an tauye masana'anta, kuma an koma kuma an rufe hanyoyin neman kasuwanci, kuma an tauye mutane tsakani da Allah da Annabi, saboda an bayan banga dama ba su barin Fulani su shiga kasuwa su sai da bisashensu, kuma ba a bari su tsaya su noma gidajensu da gonakinsu waɗanda sun ka gada ga iyayensu, an kore su, an tadda musu da hankali. To ba su zuwa kasuwanci, kuma ba su kiwo, kuma an kira su shiga cikin mutane, ya dole ne su je su nemi abinci da ba wajen sun yi ta kashe su ba.
To a yanzu da yawa daga cikinku daga ɓangarori daban-daban na mutanenku da suke cikin daji haka, rahotanni suna nuna cewa kuna son ku aje makami, a yi sulhu, a zauna lafiya. Me ya sanya ku sha'awar runguma zaman lafiya a wannan gaba bayan shekarun da kuka kwashe kuna aikata laifi?
To wannan kuma ai magana ce da mun ji malamai sun hito da ita, kuma malami gaskiya ne, saboda ba dan adam da in dai musulmi ne za a rayu a duniya ba a mashi suna ba, kuma ba a raɗa mashi suna ba, kuma ba a taru gidansu ba an ka mai addu'a ta alheri. To duk wanda ya zama ya san da wannan, kawai yankan aka magana addini ko zai tsaya saurare ta ko.
Idan misali za a yi sulhu, za ku ajiye makamanku, menene zai zama bukatun da ku kuke ganin ya kamata a biya muku Kafin ku ajiye makamanku?
Abin da ya zama tan bukatun mu na tsakani da Allah da Annabi, a riƙe mana amana, a riƙe mana gaskiya bisa ga inda an ka hito. A tsaya a muna adalci, kuma a tsaya a muna tsakanin da Allah, a keɓance mana namu wurare bisa ga gaskiya, a ba mu haƙƙin mu ne, muhallin mu ne, mazaunin mu ne, kuma matasan mu ce mu tsaya mu riƙe iyalan mu, mu riƙe ɗiyan mu, kuma mu tsaya mu tsare iyayen mu, kuma mu tsaya tsakani da Allah da Annabi mu dibi abin da ya zama tan gaskiya, gaskiya ta ba da a yi. Kuma mu tsaya mu dibi abin da ya zama to kuma mu muna matsayin 'yan ƙasa, kuma a cire mana ƙabilancin da an kasa mana.
Kafin yanzu ka shiga daji ka zauna, kana zuwa cikin gari ka shiga kai hudodinka kafin duk abubuwa su ruɗe haka. Idan ka zauna kana cikin daji, ba ka tsayawa kai tunani, zuciyarka ta gaya maka cewa lokacin da nake shiga cikin gari komai yana tafiya daidai, wancan lokacin na ji daɗi da sauransu abubuwa haka suna tuna maka lokacin da hankali yake kwance?
To ni kai ma na Zahraddini baka ma san abin da ke tusa samun bakin ciki ba a rayuwata. Bakin ciki na idan ni ga yaran wasu na tsaya suna karatu ga makaranta sun taru suna tsaya suna addini bisa ga tsakani da Allah da Annabi. In na tuna mu an muna hasarar addinin da muka yi, an hana mu da ƴaƴanmu su je su yi karatu, kuma ma mu je mu yi karatu. To wannan abin ma duk ya ja mun bakin ciki a rayuwata, na yi tuna shi ma abin da zai tozarta min rayuwata.
To amma misali su mutanen da suke hannunku ba kwa tunanin su iya batun addinin su da iyalansu da sauransu haka misali idan suna hannunku?
To gwalgwado ya baki ya wanda Allah hore muna da damar yi, su ma za mu ba su damar yi su je su yi. Kuma ai kaga baka ji an ce ma ana su sallah ba, ko ma ana su addu'a, ko ma hana su su roki Allah, Allah ba su mahita ta alheri su koma ga gidajensu, ko ka ji an yi wannan?
To yanzu duk dai babban abin da kowa yake so shine a daina zubar da jini, a daina zubar da jinin kowane ɗan adam a Zamfara da sauran sassa na Najeriya. Idan za a zauna da kai da hukumomi, menene za ka ce za ka buƙaci ka ga an yi saboda kana cikin abin nan, me kake, menene da an yi shi an samu zaman lafiya ba tare da ɓoye-ɓoye ba?
Eh, to wannan ma ayin wanda ya zama to Allah zai ba shi zaman lahiya mai kyau, kuma bisa Allah ya riƙe mashi lahiya ta, kuma Allah ya ba shi dama ya tsaya ibada ya addini. To ai mun san addini gaskiya ne, kuma mun san mutuwa gaskiya ce, kuma mun tabbatar duk wanda ya zo a doron duniya ko miya yake a duniya sai ya mutu ya koma ma Ubangiji. To kuma ai muna tuna wannan, kuma muna son kuma Ubangiji Allah ya karɓe mu da kalmar shahada, kuma muna son mu koma ma Ubangiji da kyakkyawar tahiya mai kyau da kyakkyawar fahimta ta ƙware, kuma muna fata kuma Ubangiji Allah ya karɓi rayuwarmu da kalmar shahada, kuma dukkan nan adam yana son ya tafi da wannan kauko.
Eh, abin da nake nufi shine kamar yanzu menene idan har da za a yi shi ana yin wannan abin, kai a ganin ka cewa mutanen ku gaba ɗaya za su aje makaman ku, ku yi ta tuba, tuba na zahiri ba tuban da za ku sake komawa ba?
Inda za a yi ne yanzu daga ciki wanda za mu yarda da shi bisa ga tsakani da Allah rabe na ɗaya farko a soke banga kwata-kwata a cire ta daga ciki. Yanzu mu hujja mun ba ku dama, muna son mu zauna lafiya tunda muna riƙe da mutane ba sisin kwabo ba abin da an ka ɗauka an ka ba mu, kuma mun ɗauka mun ba da su, kuma mun saurari kira gwamnati, saurari suke faɗi, kuma don mu kafa abin na gaskiya sun zo sun tunkare mu da magana guda ta farko, ba mu ba su labarin kuma mun tsaya mun gaisa da su ba, mun fahimci juna, kuma mun ɗaga musu rana mun ba su, kuma sun taura da mun ɗaga su, kuma mun cika musu alƙawari, kuma sun zo mun haɗe da su ba, kuma mun yi maganganu da su, kuma mun ba su ƙoruhan da an na gaskiya namu, kuma mun ba su abin da ya zama tan ƙa'ida ne zuwa daga gare mu. To kaga wannan ai shi a ƙa'ida muna son zaman lahiya tunda ba da yaƙi an ka kwato su ba.
To abin da mutane suke ta fargaba shine mutanen ku na daji an yi sulhu da wasu daga cikin ku a baya a wurare daban-daban, amma ana fargaba in an yi sulhun nan daga baya sai ku tada tuba. Wannan karan a shirye kuke babu tada tuba nan?
Eh, abin da ya sa muna Abin da ya sa muna tada tuba ne ana muna fargaba da rayuwa lokacin da zaman lahiya ya zo ya kankama daidai da daida. Wani bahaushe ne zai miƙe tsaye ya ce Allah wadda su don da yanzu kai suna da gwamnati, su suna da Allah. Sun zo an ɗaure musu gindi, sun cuci mutane, sun dawo ana ɗaukan an ɗaukan an ba su mataki, sun zo sun yi tsaye suna jiran wani lokaci ya ƙara juya, suna waɗin cewa idan sun ka canza gwamnati za su yi wa suka so. To mu ma shi kasa ne kuma a ka'idar mu riƙe makamai mu jira abin da gaba za ta zuwa.
Wannan tattaunawa muna wannan tattaunawa ne da kai saboda ƙoƙari na baya-bayan nan da malamin addinin Islama Malam Musa Asadus Sunnah ya yi na shiga daji ya tattauna da ku. Baya ga abubuwan da duk ya faru, an ce kun sako mutane saboda shigar da ya yi. Mutane nawa kuka sako saboda ganawar da ya da ku?
To alhamdulillah bai da damuwa wannan zuwa daga gare mu. Ai wannan kuma ai duniya za ta tabbatar bisa ga tsakani da Allah da ake tun da kaga a lokacin da an kai magana an nemi cewa daga ciki an turo mutane su zo su nemi waɗanda an ke an ka ɗauka ba su karɓi kowa ba, kuma zo malamin addinin musulunci ya zo an tattauna da shi zuwa ta farko an ɗauki irin mutum 40 da wani abu an bashi.
Ya koma da bando kirin zuwa da mutum 80 an ɗauka an bashi. To ai kaga wannan shine ka'ida bisa ga abin da ana son zaman lahiya, kuma ba tare da an ɗauki ko sisi an ba da ba, saboda ya zo ya yi magana ta addinin musulunci kuma ya karanta mana ayar Allah, kuma yadda ayar Allah gaskiya ce. Mun ka dibi darajar shi ta malanta, abin da Allah ɗauka ya bashi sanin Alƙur'ani, kuma ya zo mun ka ɗauki wannan mutane mun ka bashi ba tare da ko sisi an ɗauka an ba mu ba.
Yanzu a taƙaice mutane nawa kuka saki ta shigowar da yi?
Za su kai mutum kusan wajen mutum 140 har da wani abu.
To yanzu misali tun bayan da aka yi wannan abun kun daina kai har-haren nan, kun ja layi ne ko dai kun ce za a yi sulhu amma kuma kun ci gaba da abin da kuke?
To ai wannan kai na ɗan jarida ma kai ka tabbatar wa an baka yara da tunda da ka ji an kira ka an gaya ma, kuma da ka ji ana huɗu social media. Kuma su ma din su malam da Ubangiji Allah sa sun ka shigo wannan jiha suna zabar za su tambayi waɗannan talakawa wannan yanki. Tun daga da mun ka tattauna da su bisa ga magana ta addinin musulunci an ƙara kai hari a jihar su.
To yanzu menene saƙonka ƙarshe ga jama'a da sauran mutane kan yadda za a samu zaman lafiyan nan?
To ni kira na ga jama'a, ga gwamnati ga baki ɗaya da malaman da an ka ɗauka na addinin musulunci, su ma a masu adalci, su ma a babbarin ɓata gari suna zuwa suna soka bakunan su abin da bai dace ba. Kuma mu muna kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, mu 'yan ƙasa ne, hayayyen 'yan ƙasa ne, kuma 'yan jiha ne mu. To a ban muna bakin ware, kuma a bar ɗaukan mu bambanci da ta kabila, a tsaya a ɗauke mu hannu biyu bisa ga tsakani da Allah da Annabi, a ba mu haƙƙin mu, a ba mu ɓangaren mu, kuma ko da an zo an yaƙe mu abin da bai dace ba, wallahi mu 'yan ƙasa ne. To a tsaya a dibi wannan, a yi tsakani da Allah da Annabi, a ba kowa mai haƙƙin haƙƙin shi, a tsaya a zauna lahiya, kuma kowa ci gaba ya samu wurin zama mai kyau, kuma kowa ya tsaya wa kan shi adalci. Kuma don Allah mu ma a ba mu dama ga iyalanmu su shiga su yi ilimi, su yi addini mai kyau, kuma su tsaya su riƙi su ma nasu, su tashi tsakani da Allah da Annabi. To tun da wannan abin da ka gani mu da sauran imani muna da ilimi, to idan ya zamanton waɗanda sun ka tashi ba su da ilimi, to abin da za su shi ƙarfin namu.
To Kacalla, wannan magana da kai rashin ilimi ɗin nan yana da mahimmanci babba, amma abin da wasu suke cewa shine me zai hana su ɗin ku yi ku tunkare su maimakon mutanen da ba su ji ba su gani ba misali da kuke kamawa?
Eh, to ai wannan ma dole ne bisa ga magana mai kyau ga wannan dole ma ne su ba da ka'ida zuwa daga haka, tunda ai yanzu tun da abubuwan da aka yi baka ji mun kai ma sojoji hari ba jihar Zamfara, baka ji mun zo mun kai wani gidan gwamnati hari ba, amma inda yan banga suke son ɗauki matakin banga suna yi, kuma kaji ana kai masa hare-hare ko.
Mutanen gari ne ai suke kokawa ba 'yan banga ba.
Mu gaskiya gaskiya domin Allah ba mu rigima da mutanen gari, saboda domin mi ko ka je kai da makami ka zo ka yi rigima da wanda zaman bai da makami, ka je ka kashe shi ne, ba je ka je ka yi rigima da shi ba ne. Saboda wanda adda makami ne zaka zo ka yi rigima da shi ka ɗauki ba daɗi tsakaninka da shi. To wanda bai da makami don ka zo ka kai mai hari ai baka yi komai, ka dai zo ne ka kashe.
Akwai rahotanni da suke nuna fargaba kan lafiya mutane 38 da suka yi a hannunka, kamar waɗannan mutanen me bayani kansu ne?
Wannan mutane ba hannuna ba ne, kuma ba yanki na ba ne, kuma ba daga gare ni ba ne, kuma duk malamin da zai iya rantsuwa ya zo ya ce daga gare ni wannan ɓangare sun kace wannan mutane an yanka, ban san an yi ba kuma ba na gani an yi ba. Kuma in akwai mai shaidu an yi wanda ya ba da magana, Allah ya sa ta haɗa mu da shi mu yi magana da shi, in tambaye shi ranci da Allah nabi inda gani haka nan. Kuma sam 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 wannan magana ba yarda da ita ba, ban san da ita ba, kuma ba ni tare da ita, kuma ba ni tare da wanda ya faɗi wannan magana, kuma ba ni sane, ba ni da masaniya ga wannan magana. Magana gaskiya ba gaskiya bace wannan magana tsakani da Allah da Annabi. Wanda kai haka nan kuma abin da yake kira daga haka nan, to Ubangiji Allah gwada masa abin da yake riko haka nan. Mu ba mu fata Allah ya gwada mana ana kama dan adam ana yanka shi, ana ɗauka shi, ana kashe wanga, ana kallo a ce wanga zai kashe wanga. Gaskiya mu ba mu fata wannan. Kuma
Kacalla, kamar yanzu daba ku misali kuna da mu'amala da duk sauran waɗanda suke hana jihohin nan zaman lafiya, da idan aka yi sulhu da koko aka yi magana da ɗaya duk za ku yaɗa goron gayyata a zauna lafiyan nan ga kowa da kowa, koko dai in an zauna da ku sai an bi kowanne an zauna?
A wannan ma ai daga gwamnatin jiha ce kuma daga gwamnatin tarayya ce, saboda domin mi dukkan mu al'umma ne, kuma dukkan mu na gwamnati ne, kuma dukkan mu duk inda muke zaune akwai alƙali, akwai uban ƙasa, kuma akwai emiya, kuma akwai dagaci daga ciki, akwai kowa da kowa da cikin gwamnati. Ita gwamnati ita da ke kira da al'umma, kuma ita ke da kowa ga jiha, su ne ke kira da al'umma duka. In ta kira ta zauna da jama'a lahiya mai kowa wani ciki, kuma haka nan shine magana mai kyau, kuma shine zai ba da ci gaba bisa ga magana mai kyau.
Wannan kenan shine kaɗan yadda aka tattauna da kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Kacalla na Sadiya. Kuma kazalika kun dai ji irin kalamamukan da ya yi akan irin abubuwa da aka ce ya aikata, inda ya fito ya karyata, da kuma irin halin kakaye na iya da suke ciki. Masu sauraro, mun san cewa tabbas kuna da tarin abubuwan faɗa a zukatanku, shi yasa dai muka ware muku sashen mu na comment domin dai mu je daga irin naku ra'ayoyin da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.
Wannan tasha tamu mai suna Giro 24 TV tana maraba da son jin irin naku ra'ayoyin a sashen comment. Sannan kuma dai duk da ana tabbatin sulhu a ƙasar ta Najeriya da kuma hayya hayya tare da kace na ce, kuma irin kalaman da kasuwar goma dan bindiga wato Bello Turji Kacalla yake yi, da kuma kalaman da malamin nan daga jihar Kaduna Asadus Sunnah yayi akan cewa Bello Turji Kacalla da yaran sa shirye suke domin zubar da makamansa. Sai dai kuma mun yi karo da wani rahoto inda yaran 'yan bindigan suke aikatar da munanan ta'asansu, inda suka shafe tsawon kwanaki yaran kasuwar goma dan bindiga wato Bello Turji Kacalla suna sheƙi ayansu da kuma cin karnukansu babu babbaka a wasu ƙauyuka a yankin jihar Sokoto. Rahotanni daga ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto sun bayyana cewa 'yan bindiga masu biyayya ga shahararren shugaban ɗan ta'addancin nan wato Bello Turji, wanda yake wa laƙabi da sunansa Muhammadu Bello Turji Kacalla, sun kai wasu munanan hare-hare duk da ana ƙoƙarin yin sulhu. Bayanan da Legit Hausa ta samu, kamar yadda Giro 24 TV za ta karanto, sun nuna cewa an kai hare-haren ne kan ƙauyuka da dama tsakanin ranar Laraba 14 zuwa Juma'a 16 ga watan Agustan shekara ta 2025. Zagazola Makama shi ma dai ya wallafa haka a shafinsa na Twitter wato S cewar hararen sun yi sanadin mutuwar jama'a, ciki har da soja da wani ɗan sa kai, yayin da ɗaruruwan mutane suka shiga ruɗani da kuma tashin hankali tare da firgici. Shaidun gani da ido sun ce a ranar Laraba 'yan bindigan sun yi kwanton ɓauna ga matafiya a hanyar 'yan kasuwa zuwa Masawa, inda suka tare motoci su kwashe fasinjoji gaba ɗaya. Wani wanda ya tsira daga harin ya bayyana cewa sun suka ringa dukan mutane da ke cikin motocin, lamarin da ya bar jama'a cikin firgici da kuma tashin hankali game da rudani. Rahotanni sun nuna cewa hakan ya sanya matafiya a yankin cikin tsananin fargaba da rashin tabbas kan lafiyarsu. Sai dai kuma Punch ta wallafa cewa a ranar Alhamis 'yan bindiga da ke biyayya ga Turji sun kusa ƙauyen Garki, inda suka yi awon gaba da mutum sama da mutum 16. Ɗaya daga cikin mazauna yankin ya mutu, wani ya arce, yayin da suka kuma kwashe shanun ƙauyuka guda uku. Harin ya ci gaba a ranar Juma'a lokacin da suka farmaki ƙauyukan Turtsawa da Faru da ke kusa da Sabon Birni. Sun sace mutum 28 daga ƙauyukan, lamarin da ya bar iyalai cikin tashin hankali suna neman 'yan uwansu da ba su dawo ba har kawo yanzu. Ƙungiyar Movement for Social Justice ta bayyana cewa rahotannin sun tabbatar da kai hare-hare cikin kwana 4 zuwa 5 ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Ƙungiyar ta bayyana cewa duk da ikirarin tattaunawar zaman lafiya da hare-haren da Turji da mabiyansa sun ci gaba da yi wa jama'a barna da kuma kashe mutane. A cikin sanarwarta ta buƙaci gwamnatin Sokoto da ta aiwatar da shawarwarin da suka gabatar don kawo ƙarshen kisan gilla da ta kira barna mara iyaka da ke ci gaba a yankin. Daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaro, Manjo Janar Marcus Kangye, ya tabbatar da cewa har yanzu Turji yana cikin jerin masu laifi da ake nema ruwa a jallo. Sai dai kuma har yanzu dai ana ci gaba ne da iya ƙoƙari domin ganin an kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla, da kuma kawo ƙarshen duk sauran wasu 'yan bindiga da suka jima suna addabar al'umma. Sai dai kuma har yanzu fa mutane dai gani suke kawai kamar lamarin ta'addancin 'yan bindiga a Najeriya kawai kamar yana musu hankali ake. Ta ya za a ce cewa har yanzu 'yan bindiga suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, amma kuma a dinga fitowa kafafen sada zumunta ana bayyana kan cewa ai ana maganar sulhu, ko kuma a'a wasu malamai su ce a'a 'yan bindiga a shirye suke zubar da makamansu, alhali kuma kusan kullum talakawa da mutanen gari ake ci gaba da kashewa. Haka zalika dai 'yan bindiga sun yi wa jami'an tsaro kwanton ɓauna a ƙauyen Adabka da ke ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. 'Yan bindigar sun hallaka akalla jami'an tsaro guda 10 da kuma fararen hula uku a yayin wannan mummunar farmakin. Jaridar Daily Trust ta ce mazauna yankin sun ce lamarin ya faru ne a ranar Juma'a lokacin da jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin ceto mutane bakwai da aka sace a garin. Lamarin ya auku ne lokacin da jami'an tsaro ke komawa garin Adabka bayan wani samame da ya kai ga kuɓutar da wasu mutane huɗu da aka yi garkuwa da su. Mazauna yankin sun ce waɗanda suka mutu sun haɗa da ɗan sandan Mopol guda ɗaya, mambobin rundunar SGTF guda biyar da kuma jami'an rundunar askarawan Zamfara guda huɗu. Haka kuma fararen hula uku da aka ceto su ma an kashe su yayin kwanton ɓaunar. Hakimin Adabka, Sarkin Kiyawa Adabka, Alhaji Nafi'u Shehu, ya ce wani ɗan sandan Mopol da aka zaton ya ɓace a lokacin harin ya dawo garin bayan kwashe kwanaki 4 cikin daji. Ya ce jami'in ya gudu daga sansanin 'yan bindigan ne yayin da wasu daga cikinsu ke yin sallah, wasu kuma suna barci. Haka kuma ya bayyana cewa har yanzu ba a samu gawarwakin jami'an tsaron da aka kashe ba Domin yi musu jana'iza kamar yadda addini ya tanadar. Dan majalisar dokokin jiha mai wakiltar Bukkuyum ta Kudu, Honorable Hamisu A. Faru, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukar mataki domin kare rayukan al'ummomin mazaɓar tasa. Yayin da yake magana da manema labarai, ya ce mazauna mazaɓarsa na rayuwa cikin tsananin fargaba kamar ba 'yan ƙasa 'yan Najeriya ba, musamman ma bayan kisan jami'an tsaro da ke kare su. Ya ce wasu daga cikin sauran jami'an tsaro ma sun riga sun koma Zuru. Dan majalisa ya bayyana cewa kusan kaso 70 na cikin 100 na yankin Bukkuyum ta Kudu yanzu yana ƙarƙashin ikon 'yan bindiga ne. Ya roƙi gwamnatin tarayya da ta tura jiragen yaƙi zuwa dajin Bukkuyum inda 'yan ta'addar ke da sansani domin kawo ƙarshen su. Har yanzu dai 'yan ta'adda na ci gaba ne da ci gaba da cin karnukansu babu babbaka a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kawai wasu tarin soke burutsu da ke ci gaba da yawo akan cewa shirye suke su zubar da makamansu, amma kuma har kawo yanzu dai suna ci gaba ne da kashe bayin Allah da kuma mutanen da ba su ba su gani ba. Kusan kullum sai ka ji labarin munanan rahotanni suna yawo a kafafen sada zumunta, irin munanan farmake-farmake da 'yan bindiga suke kai wa mutanen da ba su ba su gani ba da kuma kashe al'umma, musamman ma dai manoma a wannan lokaci na damuna, a lokacin ruwan sama da mutane ke yunƙurin ganin sun je sun nomo abin da za su ci.